Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idris Abdulkarim Manzo ya karke tare da ku cikin wani sabon shirin na Ga Zaki Ga Ɗaci. Shiri ne na sashin labaru da al'amuran yau da kullum na Standard Voice TV Kaduna, wanda yake tattaunawa dangane da al'amura da suka shafi yau da kullum. A cikin shirin namu na wannan lokaci mun ɗauko wani batu wanda ya shafi al'umma kai tsaye, wanda kuma shi ne za mu tattauna tare da baƙona. Batu ne kuwa na muhimmancin taimako musamman a tsakanin al'umma. Sanin kowa ne a irin wannan lokaci, al'umma da dama na cike da ƙalubale a ɓangarori mabambanta. Idan na ce ƙalubale, watakila ɓangaren tsadar rayuwa, ɓangare na ilimi, ɓangare na tsaro. Kowane ɓangare idan ka duba za ka ga akwai wato ƙalubale da ake fuskanta. To don ya kasance akwai taimako, to lallai za ka ga an kau da waɗansu matsalolin da suke damun al'umma. A tare da ni akwai baƙona, wato Shamsuddin Abubakar Sadauki, wanda tare ne za mu gabatar da shirin. Malam Shamsuddin, barka da wannan lokaci.
To, barka da Idris Abdulkarim Manzo.
To, kamar yadda ka ji na shimfiɗo na koro bayani cikin shimfiɗa shirin. Batu ne da za mu duba na mahimmancin taimako musamman a tsakanin al'umma. Kai tsaye, a matsayinka na matashi, idan ka duba za ka iya sanin akwai ƙalubale da suke damun 'yan uwanka matasa. Amma dai kafin mu je kai tsaye, yaya ka fahimci wannan kalmar ta taimako?
To, Idris Abdulkarim Manzo, a taƙaice zan iya cewa idan aka ce taimako, ana batu ne na taimakekeniya. Misali, wani kana buƙatan wani abu, misali ko aiki, ko kuma batu da ya shafi karatu, ko kuma batu da ya shafi ƙarfinka ya ƙare, kana buƙatan wani ya taimake ka. Ko kuma wani al'amari ne wanda mutum ba zai iya yi shi kaɗai ba, sai an tallafa masa ko kuma an agaza masa an yi, shi ma yana daga cikin dangin taimako. Bari mu ɗauka batu na taimako a tsakanin matasa kafin mu tafi ga su kansu iyaye, ko kuma in ce taimako tsakanin iyaye da kuma su yaransu. Mu fara, saboda mu matasa ne, bari mu fara batu akan matasa. Za ka ga yau matashi Idris Abdulkarim Manzo ya tashi a cikin unguwa, babu wanda yake da tunani ko kuma zimman taimakon wannan matashi. Kilan wannan matashi an hango yana da wata baiwa ko kuma yana da wata abu da wani abu da ya kamata a ce an tallafa masa, an taimake shi an yi. Sai a yi biris da wannan matashi. Misali, matashi ya taso yana son ya yi karatu, bayi da ƙarfin da zai yi karatu.
Kuma ga basira.
Ga basira Allah ya bashi, yana da ƙwaƙwalwar da zai yi karatun. To amma bayi da kuɗin da zai ɗauka kanshi ya kai kanshi makaranta. A cikin unguwa ko kuma daga gida ma ba za a yi tunani ba. Ƙilan gidansu suna da tunanin su taimake shi, amma kuma ba su da yadda za su yi, ko kuma abubuwan da ya shafi kuɗi su ɗauke shi su kai shi makarantar nan ba za su iya ba. A unguwa akwai waɗanda za su iya taimakon shi su ɗauke shi su kai shi makaranta, ba za su kai shi ba. Wa'insu kuma ba ɓangaren karatu ba ne, wa'insu ɓangaren aiki ne, sana'a suke buƙata, suna buƙatan sana'a, a ɗauke su a kai su su je su yi sana'a, amma kuma fa ba wanda zai ɗauke shi ya taimake shi ya kai shi wani gurin sana'a. Wani fa ba kuɗi zai biya ya ba da ba, shi da kanshi magana zai yi.
Magana ce zai
Wani kuma shi ne ma yake da sana'ar. Ƙilan yana yin aikin kafinta ne ko kuma walda yake yi da dai sauran sana'o'i ko kuma ɗinki. Sai ya ɗauko shi ya taimake shi, ya ce mai, "Wane, tun da na ga kana da basira kuma kana buƙatan aiki kaza, ka zo mu yi aiki tare da kai ba tare da wani abu ba." Kaga ya taimaki rayuwan shi. Nan gaba dole zai yi tunanin cewa ai wane ya taimake ni saboda ya ba shi sana'a. Haka idan ya ba shi ilimin nan da na fara magana a farko, ya taimake shi. Wani ma da shawara za ka taimaki matashi kuma ka taimake shi. To, kafin kada in ci gaba da surutu, kamar yadda na ce akwai ɓangarori da dama, akwai ɓangarorin su kansu taimako tsakanin 'ya da mahaifa, wato iyaye da yaransu. Akwai taimakon da ya kamata a ce su ma suna yi musu. To wannan a taƙaice, kamar yadda ka yi tambaya, shine batu na taimakekeniya, wani ya taimaki wani ta hanyar taimakon shi da wani dama da yake da shi.
Kuma kamar yadda ka koro wannan bayani, idan aka ce taimako, kai da aka taimake ka yau, to kai ma fa za ka yi taimakon gobe. Kamar yanzu misali, ka taimake ni ka kai ni makaranta.
To gobe idan na zama wani ta dalilin wannan karatun, kai ɗin da ka taimake ni, ni ma zan dawo in taimaka maka.
Ƙwarai da gaske.
Idan sana'a ce kai ƙoƙari ka koya mun ko ka kai ni wurin da zan koyi sana'a, wataƙila gobe ni ma ta wannan sana'ar kila za ka zo in yi maka, ko kuwa za ka turo wani in yi mai, ko kuwa zan zo in yi ma wani naka, ko kuma in je in taimaki wani. Kaga wannan taimakon wani da na yi, aƙalla kai ma na taimake ka saboda kana da percentage na wannan lada da na samu. To yanzu misali kai tsaye, tunda mun koro bayani kan mahimmancin abin da ya shafi taimako, yaya ka kalli yadda ake labarta mana irin taimako a shekarun baya da yadda a yanzu, ba wai matasa ba, iyayenmu dattawa suke taimakawa matasa, da kuma yadda mu matasan mu ma muke ƙoƙari muke taimaka ma waɗansu?
Idris, da kai wannan magana sai na ga cewa yanzu babu taimakekeniya, ya yi karanci a tsakanin al'umma. Idan muka duba zamanin baya, a zamanin baya yau yaro ne makoci da makoci zai zama na ana zamantakewa a tsakanin makotan nan. Iyaye, mahaifin wannan gida zai ɗauke shi zai taimaki wancan mahaifin ba tare da shi mahaifin ya sani ba. Ya ɗauke shi ya kai shi makaranta, ya ba shi sana'a. Wa'insu lokutan a da yakan ɗaukan ɗiyarsa ya ba shi aure, ya taimake shi kuma ya taimaki ɗiyar tasa. Sannan rayuwa da yadda ake gudanar da rayuwa yana taimakonsa. Kaga a yanzu kuma, a da kamar yadda muke magana, a da zaka ga irin makoci ne bai da abinci, makoci zai ɗauka abinci ya kai ma wannan makocin, kaga ya taimake shi. Kuma bai da wani, za ga ana taimakekeniya. Idan gidan shi ne ya rushe ko kuma ƙofar gidan shi ya datti, ana taimakekeniya, sun ana yi, kowa baya jin kyashi kuma baya nuna. Amma a wannan zamani yanzu zaka ga idan ba ɗana ba, ko kuma ba gidana ba, ko kuma ba iyalina ba, ba na a ɗaukan kowa. Dukkan mutane, mafi yawancin mutane a wannan zamani ba sa ɗaukan taimako a abin da ya kamata su yi. Ba zai taimake shi gurin ba shi abinci ba, kuma yana da ƙarfin da zai iya taimakon shi. Ba zai taimake shi gurin nema ma 'ya'yan shi sana'a ba, ba zai taimake shi gurin ba da lafiya ba. To kaga wannan zamani idan muka duba abin ya yi karanci. Idan muka yi duba da zamanin baya da zamanin yanzu, za mu iya cewa yanzu kamar ma babu taimakekeniya a tsakanin juna.
Kuma da kake wannan magana, a shekarun baya yadda ake labarta mana a ɓangaren taimako, har tarbiyya ma ana taimakekeniya. A matsayinka na makocina, ina da damar da zan taimaka maka wurin tarbiyyan yaranka. Akwai lokacin da zan ga yaronka yayi wani abu ba daidai ba, zan kira shi in tsawatar mai. Idan na bugu ne da bulala zan buge shi hankali na kwance ba tare da wani abu ya dame ni ba. Amma a yau san yara da kuma wani abu makamancin haka, idan ka zo ka yi ma yaro na faɗa, watakila ma ka zo ka buge shi, sai kuma ya haddasa gaba tsakaninmu. Ina ganin cewar ya za a yi na haifi yaro na, ina biya mai kuɗin makaranta, ina yi mai kaza, ina yi mai kaza, kai kuma gaba gaɗi ka zo ka ce wai za ka yi mai kaza, za ka hukunta shi. Kaga shi kanshi wannan abu ma iya cewa ya bambanta yadda taimako yake a baya da kuma yadda yake a yanzu. Tunda kamar yadda muka faɗa, ita kanta taimako a wurin tarbiyya shi ma taimako ne, za mu saka shi a tsarin taimako, ko ba haka ba?
Sosai kam, idan muka kalla, idan ma saboda rashin taimakon da yake faruwa a tsakanin, kamar yadda kai maganan tarbiyya, mu kalli yanayin yadda abubuwan suka taɓarɓare saboda rashin taimakon. Ina tunanin cewa ba zan taimaki yaronka don ganin cewa na ba shi tarbiyya ba, ko kuma na yi ƙoƙarin taimakon shi, a matsayinka na maƙocina ba ka yadda cewa in tarbiyyantar da shi ba. Abin da zai je faru da wannan yaro na lalacewan tarbiyyan shi da yin aikata abubuwan da ba su dace ba, zai zo al'ummanmu, yarana da na yi ƙoƙarin ba su tarbiyya na taimaki rayuwansu, su ma za su gurɓace ta sanadiyyar rashin aminta da kai ka yi ko kuma rashin taimakon da ni na yi. To amma idan yau ka aminta, na aminta, yarana da yaranka ɗaya ne, za mu ba su tarbiyya, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ba su tarbiyyar da muke ganin ya dace. Za su zo su amfani al'ummarmu kuma za su yi abin da ya dace a unguwa da kuma za su amfani jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. To amma idan muka lura da irin yadda abubuwan, kamar yadda kai magana, ba soyayya ba ce. Ba soyayya ba ne yau in nuna cewa ina son ba ma yaronka tarbiyya, kai ka nuna cewa baka yadda ba. Wannan ƙiyayya ce, saboda kai kanka zai addabe ka kuma zai addabe ni, zai addaba al'umma. To da mun haɗa ƙarfi da ƙarfe kamar yadda na faɗi, mun taimakekeniya a tsakanin juna, duk wannan al'amarin ba zai faru ba. To shi yasa idan muka duba a asalin ma masu iya magana suna kallon cewa idan mutum ya samu tarbiyya ko kuma in dai har za a taimaki juna, Za a yi taimakekeniya na juna, babu wanda zai sha wahala. Saboda mu kalli wanda Allah ya musu arziki. Idan a ce wa'inda za su taimake su, su ma suna da arziki, babu wanda zai taimake su a ayyukansu na gida wa'inda za su gudanar. Yau Idris Manzo, kai ne kake da kuɗi, ina da kuɗi. Waye zai taimaki juna a tsakaninmu? Ina da kuɗi na, ba zan zo in maka aiki ba.
Ba zai yiwu ba.
Kai ma ba za ka min aiki ba.
Haka.
To amma sai Allah ya kaddara rayuwar, dole wani yana ƙasa, wani yana sama. Kuma duk wanda ka gan shi yau ya zama wani a rayuwa, dole akwai wanda ya taimake shi.
Haka.
Idan ba a taimake ka ba, ba za ka taɓa zama wani ba. Shi ma wancan wanda ya zama wani ɗin, wani ne ya taimake shi, sai silan wani. Saboda idan Allah zai yi maka abu, yana turo wani bawansa ne sai ya zama sila. To amma taimakon yana zama karanci. Idan muka duba yanayin yadda al'amarin ya kasance, saboda rashin taimakon, za ka ga irin al'umma ci gaba akwai, babu wani ci gaba sosai a cikin al'ummarmu. Al'ummar da suka haɗa kai kuma suke taimakekeniyan juna, za ka ga unguwanninsu akwai tsafta, yaransu suna da tarbiyya, yaransu suna da ilimi, yaransu suna da hali na sanin ya kamata. To amma idan dai har ya zamana san rai ne, ba zan taimake ka ba, za ka taimake ni ba, iya gidana zan gyara, kuma akwai datti a bakin gidanka. Wannan idan iska ya zo, ai ba ni na ɗauko na kawo ba, zai dawo ƙofar gidana.
Haka.
To amma muka tattara, muka kwashe, muka taimaki juna, aka yi taimakekeniya tsakanin juna, kaga unguwar tamu, gidana ya tsaftata, kai ma gidanka ya tsaftata.
Unguwa ta tsaftata.
Unguwa ta tsaftata gaba ɗaya. Idan muka duba batu na iyaye, mu duba batu na iyaye, wanda idan muka kalli iyaye a wannan zamani, akwai taimakon da iyaye ya kamata su yi wa yaransu. A matsayinka na uba, ka haifi yaro, ba haifansa ba ne kawai taimako na farko da za ka iya masa. Taimako na biyu, ka yi duk iya mai ƙoƙarinka don ganin cewa ka ba ma wannan yaro tarbiyya. Abu na biyu, ka yi duk iya mai yiwuwa ka ba shi ilimi daidai gwargwado na addini da kuma na zamani. Abin da yasa zai sami ilimin addini da na zamani, saboda ya san yadda zai bauta wa Allah Subhanahu wata'ala, sannan ya san yadda zai yi ya yi mu'amalar rayuwa baki ɗaya. Shi kuma ilimin zamani, ilimin zamantakewa dai, duk inda ya shiga zai iya taimakon kanshi. Sannan ka kwaɓa masa, ka nuna masa cewa ya girmama kowa.
Yawwa.
Idan ya girmama kowa, ka taimaki rayuwar shi, har gaba zai iya taimakon ka idan ka mutu. Yau aka ce babu kai a rayuwa, saboda irin taimakon da ka yi masa, zai dinga maka addu'a. Amma duk in ka nuna masa soyayya, ka nuna masa, ka barranta shi da mutane, to za a samu matsala. Amma idan ka haifi yaro baka taimake shi ba, ko nan gaba ba zai taɓa jin ƙanka ba kwata-kwata.
Kuma ka san wai soyayyar da waɗansu iyaye ke ganin wai suna yi ma yara na rashin son su su kwaɓa musu, ko kuma waɗansu nasu su kwaɓa musu. Ma iya cewa wannan ba soyayya ba ce.
Ba soyayya ba ce.
Domin idan ya kasance tarbiyyar ta gurɓace, shine zaka ga yaro ya ji ya yi wani abin da yake ba daidai ba. Sannan kuma kai idan kana ƙoƙarin ba za ka kwaɓa ma maƙocinka ba, saboda kai kana ganin ka gyara naka. To da ka gyara nakan, shi wancan da ya lalace fa zai zo fa har gida zai lalata nakan.
Kwarai da gaske.
Ƙarshe sai kaga kai da ka gyara nakan, shi wancan ɗin da baka shiga an gyara shi ba, sai kaga ya zo kuma ya gurɓata gidan naka, gidan ma garin gabaki ɗaya.
Sosai, shi yasa dole sai mun duba wannan al'amari na taimakekeniya tsakani. Kaga banda taimakekeniya tsakanin iyaye, a Idris Manzo, akwai taimakekeniya a tsakanin 'yan uwa. 'Yan uwa na jini, 'yan uwa na nesa. Saboda idan muka kalli duka wa'innan al'amari, abubuwa ne wanda idan dai har za a taimaki juna a cikin danginku, za ku dinga rayuwa daidai yadda ya kamata. To amma ya ya kamata ɗan uwa ya taimaki ɗan uwansa? Matakin farko shine dole ɗan uwa sai ya san abin da ya dace, ya kuma duba ɗan uwan shi. Ba wai yau ɗan uwanka ka san yana cikin wani hali, wai kana buƙata sai ya tambaye ka ba. Sai ya tambaye ka. Allah ya yi maka arziki. Wani lokacin Allah yakan ba ma mutum guda ɗaya arziki a gida saboda ya zama garkuwan 'yan gidansu gaba ɗaya da kuma maƙota. Ta sanadiyan shi zai taimaki 'yan uwan shi, kuma maƙota ma za su ji daɗi. Idan ya zo yau yana ka, Allah ya sa kai ne mai arziki, ka ɗan fi kowa dama dama. Idan ka taimaki iyayenka, 'yan uwanka ka jawo su a jiki, ka sa su a cikin harkar da kake yi. Idan ba za ka iya sa su a cikin harka, buɗa musu wani harka su ma su ɗan fara taɓawa, ka taimaki rayuwarsu, har abada ba za su taɓa mantawa da kai ba. Kuma yau idan kana da dama, ba lallai fa gobe kana da wannan daman ba.
Wataƙila tunda yau tana wurinka.
Tana gurinka, tana gurin wani. To amma idan yau ka ɗauko naka ka sa shi a gurin, ka kafa, Wallahi duk yadda ya kai ga butulci, sai ya taimake ka kai ma nan gaba lokacin da bata a gurinka. To amma mafi yawancin lokuta yan uwa suna ɗauka cewa daga lokacin da yau na samu dama, wannan daman ba za ta taɓa kubuce mun ba, ba za ta taɓa kubuce mun ba. To kuma idan har muka dinga sa haka, ba za mu iya taimakon junanmu ba. To shi yasa zaka ga wani lokacin sai ɗan uwa ya bar ɗan uwan shi a cikin wani hali, kuma yana da daman da zai taimake shi, wai yana jira sai ya tambaye shi. Ka ga yaya Allah ya yi masa arziki, yana da kuɗaɗe da yawa, yana da sana'o'i da yake juyawa, yana ganin gaban shi, amma ƙanin shi, wani ɗan uwan shi na jiki yana cikin wani hali, bayi da takamaiman sana'a, yana ta fama da rayuwa, baka taimake shi ba. To wannan wani irin rayuwa ne? Ina rayuwa za ta je da mu?
Ba za ta je ko ina ba.
To kaga wannan batu ne wanda ya kamata a ce an duba. Wannan al'amari ne wanda yake da yawa. Akwai kuma taimakekeniya wanda su kansu gwamnati, kamar yadda gwamnati suna iya ƙoƙarin su, amma kuma akwai taimakekeniya da gwamnati za su iya ma su kansu 'yan ƙasa don ganin cewa an taimake su. Sannan akwai taimakekeniya.
Abubakar Sadauki, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo sai mu duba wani irin taimako ya kamata a ce ita gwamnati ta baiwa al'umma.
Na'am.
To masu kallo da sauraron mu, kuna tare da mu ne cikin shirin nan na Ga Zaki Ga Ɗaci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Standard Voice TV Kaduna. A wannan lokaci muna tattaunawa ne game da muhimmancin taimako musamman a tsakanin al'umma. Za mu je mu dawo, idan mun dawo kuwa shirin zai ɗora, a dakace mu. Madalla masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Shiri ne dai na Ga Zaki Ga Ɗaci wanda yake zuwa muku daga nan Standard Voice TV Kaduna, wanda a wannan rana muke tattaunawa musamman game da muhimmancin taimako a tsakanin al'umma. Idris Abdulkarim Manzo Ikara ke tare da ku, tare da Shamsuddin Abubakar Sadauki. Shamsuddin, barkamu da dawowa.
So barkamu da dawowa.
Ka koro bayani musamman game da yadda gwamnati za ta saka hannu wajen ganin ta taimaki al'umma, domin ita uwa ce wadda ya kasance za ta ɗauki kowa ta taimaka mai. Wani irin taimako ya kamata a ce ta bayi wa al'umma?
To mu fara da matakin farko. Ka san ita harkan gwamnati, kamar yadda muke magana, shine akwai ɓangarori da dama. Mu fara da shi kanshi wanda yake kusa da al'umma. Shin menene aikin shi kanshi kansila wanda yake tattare da al'umma? Wakili ne wanda zai iya kai koken unguwansa zuwa ga shugaban ƙaramar hukuma. Daga shugaban ƙaramar hukuma sai kuma a tafi, shi shugaban ƙaramar hukuma shine yake da alhakin da zai iya kaiwa zuwa ga mai girma gwamna. To a batu ne wanda mu fara da shi kansila. Kansila ya kamata a ce a karan kankin kanshi a ce yana sauraron al'umma. Shin menene matsalan al'umma ta? Unguwa guda ce yake kula da ita, sai ya ce kamar misali wannan unguwa akwai mutane kaza, to yanzu bari mu ɗaukan mutum ɗaya a wannan unguwa, ya zamana mun yi ƙoƙari mun kai kokensu don ganin cewa sun samu sana'a ko kuma sun samu wani gurbi na karatu domin a rage zaman banza, kuma bari mu taimake su.
Musamman tun da shi yana cikin abin, ba ma sai ya bincika ko an zo an same shi ba, shi yana kallo.
Yana cikin Yana kallo a matsayin shi na ɗan unguwa. Ai shi yasa aka ce kansila ɗan unguwanku ne, kun san shi, kun san gidansu, shi ma ya san ku, duk an san juna, tare aka da zo, babu wani wanda za a ce ba ɗan unguwanmu ba ne, ƙilan ma ɗan layinku ne.
Haka.
E, kuma idan ya duba wannan ya je kai koken ku, kaga gwamnati ta nan gurin ta fara aikinta tun daga matakin kansila. Daga matakin kansila, idan abin ya fi ƙarfin kansila, zai kai shi zuwa ga mai gidi ƙaramar hukuma. Daga ƙaramar hukuma za a kai ta zuwa ga state, wato jiha kenan, wanda mai girma gwamna zai duba ya gani, a zo a taimaki al'umma. To kaga batu ne wanda idan dai aka yi irin wannan taimakekeniya, sannan su kansu shugabannin al'umma na gargajiya akwai taimakon da za su iya yi.
Haka.
Idan ya zamana su wa'innan sarakuna da masu unguwanni, matakin farko mai anguwa zai iya cewa yau unguwata muna fama da matsala kaza, to mu taimaki wannan al'umman, saboda ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Mu fara taimakon su. Menene zai sa mutane, matasan nan ko kuma yaran nan, mu taimake su ya zamana su inganta rayuwansu? Matakin farko mu kai su makaranta, sannan mu ba su sana'an yi. Da zarar matashi ya samu sana'an yi, sannan ya samu karatu, zai iya sarrafa kanshi, ya san abin da ya dace. To mu kai su makaranta, mu ba su sana'a.
Menene matsalar su? Mu jawo su a jiki. Akwai wanda Allah yake jarabta da yin wani halayya wanda ba su dace ba. Shin me ya kamata a yi mu taimaki rayuwarsu? Ya kamata mu kore su?
Wani da shawara kawai zaka bashi.
Zaka bashi. Yau akwai 'yan uwanmu ne, 'yan gida ne, misali zaka ga suna aikata waɗansu abubuwa irin harka na shaye-shaye da sauransu, sai mu ce yau hannunka ya riɓe, ka yanke kayar. A'a, mu jawo su da nasiha da nuna abin da ya dace, mun taimake su. Daga lokacin nan sai mu gane menene matsalar su, sun sana'a ne yasa ba su da shi suke shiga wannan harin, kaga mun taimake su. Sannan idan ya gama da mai anguwa, za a tafi zuwa sarki. Sarkin unguwa shi ma yana da damar da zai iya cewa, "Okay, to yanzu unguwa ta muna da kaza, muna da kaza, unguwanni kaza, ina da mai unguwa kaza kaza, duk ƙarshen mako ko kuma duk wata muna son kowane mai anguwa ya kawo mana jadawali, report na wannan abin da muke yi. Akwai menene matsalan unguwanka? Me ka fi ganin matsalan da ya addabi unguwanka? Kaza kaza ne, ya za a yi mu magance wannan al'amari?" To kaga batu ne wanda idan ana taimakekeniyan juna, al'umma za a samu ƙarancin aikata abubuwan da ba su dace ba. To amma idan yau na ce yau na samu abin da na samu abu a duniya, na ce ni kaɗai zan ci, ni kaɗai zai amfana, kuma daga ƙarshe lokacin da na zo wannan daman ta kubce mun, zai zama. Kuma akwai abubuwa da yawa da wannan abin yake haifarwa. Rashin taimako akwai abubuwan da yake haifarwa da gaske. A tsakanin 'yan uwa, rashin taimako yana haifar da ƙiyayya. Yau kai yayana ne, naga kana da abin duniya, kuma ni ban sa ido akan abin da kake ba, baka taimake ni ba, baka yi min komai ba. Tun daga nan zumuncin mu zai fara samun matsala.
Sosai kuwa.
Amma in ka taimake ni, wannan girmamawan Tana nan a tsakaninmu, saboda duk wanda ya ma, ko kana da butulci, ka san fa ya maka.
tana nan.
Kuma ko babu komai, gobe sai ka yi mata.
Sosai.
Akwai kuma taimako da nake son yi magana a tsakanin mata da kuma mijinta. Mata da mijinta, kamar yadda akwai zamantakewa, akwai ɓata ma juna rai yau ko tsakanin harshe da haƙori, idan aka zauna za a samu wato saɓani. Idan muka kalli mata za ta iya taimakon mijinta ba tare da an samu matsala ba, saboda ita ke zaune a gida, ta tsara mutuncinta, ta taimaki mijinta kuma ta taimaki kanta. Ta san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kallanta, duk wani abu da ta aikata zai zo zai dawo kanta, ko da ko ba a sani ba. Shi ma miji idan ya fita, ya tsara haƙƙin yaran shi, ya tsara haƙƙin matarsa, ya tsara haƙƙin 'yan unguwansu, ya tsara 'yan gidansu da kuma familin shi gaba ɗaya. Kaga an taimakekeniya da juna kenan. Yau kina ɗan taɓa wani sana'a, zaki iya taimakon mijinki ba tare da ya sani ba, saboda shine shugaban gida, duk da ba wai an ɗaura miki nauyin bane gaba ɗaya. A'a, idan yau kika taimaka ma ba ya sani ba, kai ma ɗin yau kada ka ce na baki kuɗin cefane, na yi kaza, na yi kaza. Ka taimake ta. Yau idan tana wani sana'a, ka ƙara ƙarfafa mata gwiwa, ka ba ta wa'insu abubuwa da za ta yi wani abin da ya dace. Kaga tsakanin mata da miji za a dinga samun taimakekeniya. Yau idan bai da shi, Allah ya kiyaye, wani kaddara ya zo ya same shi a rayuwa, ka riga ka kafa ta, za ta taimake ka. Ba a san gawan fari ba. Yau idan yau ka mutu, ka taimaki matanka, ka gina ta, ba wanda zai riƙe ma 'ya'yanka kamar ita.
Ita ce ta farko da za
Ita ce ta farko, saboda 'ya'yanta ne, ita ta haife su. To kaga batu ne wanda a kowane ɓangare kowa zai iya taimakon kai. A fannin aiki ma za a iya taimakekeniya. Yau zan iya taimakon ka a fannin aiki, za ka taimake ni, kuma aikin mu zai tafi daidai.
To Shamsuddin Abubakar Sadauki, kana ta koro bayani. Ina ganin tunda muna cikin unguwa yanzu haka, to su kansu al'ummar unguwa, ta yaya, wani irin taimako za su iya baiwa junansu na ganin cewar unguwa ta ci gaba, an kau da dukkanin waɗansu irin ayyuka na rashin tsaro, musamman da ke damun wasu yankuna, musamman a arewacin Najeriya?
A cire son rai. A cire son rai matakin farko, sannan ka ɗauka cewa ɗan unguwanku ɗan uwanka ne. Idan wani abu ya same shi, ya same ka. Haka zalika idan wani abu ya same ka, ya same shi. Sai ya zamana ana rayuwan ba tare da wani abu a rai ba. Mafi yawancin lokuta son zuciya da son rai shi ke kawo wannan al'amarin. Mu yi haƙuri, mu yi abubuwan da suka dace a unguwanninmu, mu kafa misali wa'insu ƙungiyoyi wanda zai zamana muna tafiya da murya ɗaya. Yau ko yaron wane ne a unguwa, Ya zama na akwai abin da ya aikata, za a kira shi kuma za a hukunta shi. Su kansu yaran ba za su yi tunanin yin wani abu ba, saboda ya san cewa mahaifin shi, yayan shi, yan uwan shi suna cikin wannan tafiya. Babu wanda zai yi, kowa ya san dokan unguwa, ba za a aikata abubuwan da suka shafi Dokoki, ba za a aikata shaye-shaye ba, ba za a aikata sace ba, ba za a yi wani abin da bai dace ba.
Akwai dokoki.
Sannan kuma a ya zamana an kafa wa'insu kwamiti da za su kalli abin da ya shafi maganan sana'a, maganan tallafi da ya kamata, har cikin gida za a iya shiga. To idan unguwa ta zauna da irin wannan abin, aka zama yan uwa, to za a gudu tare kuma za a tsira tare.
Lallai kamar wannan haka ke. Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda Shamsuddin ya koro bayani, lallai ƙirƙirar ƙungiyoyi musamman a unguwanni yana da matuƙar amfani, saboda akwai abubuwa da dama da ke damun al'umma. Idan aka ce mutum ɗaya ko biyu za su magance, to ba abu ne wanda zai yiwu ba. Amma idan ya kasance an ƙirƙiri ƙungiya, sai kaga an ture dukkanin wata damuwa da ke damun al'umma. Tuna ganin da yake lokaci yana hararar mu, ya riga ya ci mana. To masu kallo da sauraron mu, ganin cewar lokacin da aka ɗiba mu shirin ya fara cin mana, ina ganin Shamsuddin Abubakar Sadauki, wace shawara za ka bai wa matasa da sauran al'umma gabaki ɗaya na ganin sun rungumi wannan al'ada ta taimako?
To, kamar yadda wato nake ta faɗi tun ɗazu, a ji tsoron Allah kuma a yi abin da ya dace. Wanda ya gyara ya sani, haka zalika kuma wanda ya ɓata ya sani. Taimako dai abu mai kyau ne. Idan ka ce mu yi taimako, Allah Subhanahu wataala shi da kanshi zai biya ka inda ka yi don Allah. Haka zalika kuma tun a nan gidan duniya za ka fara ganin sakamako. To don haka dukkanmu, kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya taimaki yan uwansa, ya taimaki al'umma, ya taimaki ƙasa baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon taimakawa juna baki ɗaya.
Allahumma amin. Kuma masu sauraro, kamar yadda Shamsuddin ya koro bayani musamman na shawara, duk wanda ka taimaka fa, kai ma kana da naka sakamako a wurin mahalicci. To kaga ma iya cewa bayan taimako da kai ka sanya farin ciki a zuciyar wanda ka taimaka, to kai ma kuma akwai naka sakamakon, wanda kuma ma iya cewa shi ne wanda ya fi wancan ɗin. To ganin cewar lokacin da aka ɗiba ma shirin tuni ya riga ya ci mana. Ala dole a daidai wannan gaba za mu tattare 'yan komatsanmu a wannan rana. Da fatan kuma an ji daɗin kasancewa tare da mu. Mun tattauna game da muhimmancin taimako musamman a tsakanin al'umma. Shamsuddin Abubakar Sadauki, da fatan za a koma lafiya.
To insha Allah.
To masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokaci Idris Abdulkarim Manzo ke cewa a huta lafiya.